Ana kashe mutane a jihar ka, wai kai ka fita ka koma Abuja. Uwarka ka tafi a Abuja wai.
Duba wani bidiyo da aka sake wanda yake trending, yadda wasu 'yan ta'adda suka samu wani suka ɗaure hannayensa da ƙafafunsa, suka nemi zabga zabgan bulali masu kamar itace a cikin Ramadan, suna tafkar bawan Allah nan yana kuka yana cewa, "Don Allah ku yi haƙuri."
Kuna kallon bidiyon da ke yawo a cikin watan Ramadana, an kama mutum an sace shi, ana dukansa da sanda, ana taka kirjinsa, yana "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a taimaka mana." Ina sojojin suke? Ina 'yan sandan suke? Ina DSS ɗin suke? Ina SS ɗin suke? Ina ministan tsaro? Wai me amfanin rayuwarmu ana zubar da jinanenmu, ana wulaƙanta mu, ana cin zarafinmu? Kuma wannan abun iyakacin sa arewacin Najeriya. Billahi lazi, gwara a rufe tafsirin duk gaba ɗayan mu mutu, ya fi kwanciyar hankali, ya fiye mana natsuwa. Mun kunyata Allah Subhanahu wa Ta'ala da tazkiyar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu.
Barazana da ake fuskanta ta cikin gida daga 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane.
Game da mawuyacin halin da al'ummar arewacin Najeriya ke ci gaba da tsintar kansa a ciki na matsalar rashin tsaro, malaman addini na ci gaba da aika sako zuwa ga mahukunta a wannan ƙasa. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji sako na musamman daga bakin Dr. Bashir Umar Aliyu da kuma Sheikh Alkali Abubakar Salihu Zaria, har ma da Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe, game da rashin imani da rashin tausayi da 'yan bindiga suke aikatawa a wannan wata na Ramadana.
Da ake cikin Ramadan amma mutane suna abin da suka ga dama. Yadda ake cikin Ramadan mutane suna yin barna. Yadda ake cikin Ramadan ana wahalar da bayin Allah. Ku duba ku ga 'yan ta'adda, tun da Amerika ta yi sanarwar cewa za ta kawo hari Najeriya, duk wata harkar ta'addanci sanda ta ƙara nunnunkuwa a Najeriya. Da abubuwan nan sun lafa, da abubuwan nan sun ɗan yi sauƙi, da abubuwan nan sun ragu, amma tun ranar da Amerika ta yi announcing kawo hari, daga nan aka sace matan Niger, aka sace matan Kebbi, aka sace kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka kama mutum 100 kaza a kaza, aka kama mutum dubu da kaza a kaza. Haka suke sakin bidiyo na cin mutunci da wulakanci. Ku duba wani bidiyo da aka sake wanda yake trending, yadda wasu 'yan ta'adda suka samu wani suka ɗaure hannayensa da ƙafafunsa, suka nemi zabga zabgan bulali masu kamar itace a cikin Ramadan, suna tafkar bawan Allah nan yana kuka yana cewa, "Don Allah ku yi haƙuri," yana, "Jama'a ku taimake ni." Ɗan ta'addan nan yana tsalle yana taka wuyan bawan Allah nan, jama'a, da rambuta kafafansa, manya-manyan takalma irin na sojoji, yana tsalle gaba ɗayansa yana jira akan mutumin nan, akan ƙirjin shi. Ta ya za a yi duniya ta zauna lafiya? Ta ya za a yi al'umma su gama lafiya? Ta ya za a yi Allah ya saurari bayi ana shiga haƙƙin wasu mutane, ana cin mutuncinsu, ana dukansu? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dama ya faɗa, ya ce sinfani min ahalin nar, akwai wasu kalan mutane da za su zo nan gaba su biyu, dukkan su ƴan wutar jahannama ne, in ji Annabi Muhammadu. Na farko ya ce qaumun, wasu mutane ne, ma'ahum siyatun, a hannunsu akwai bulali, yadribuna bihan nas, suna dukan mutane babu gaira babu dalili. Wannan Annabi Muhammadu ya ce in ka gansu ka ce ‘yan wuta, bi nassi hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ‘yan wuta, in ji manzon Allah. Haka kawai mutum bai ci maka ba, bai sha maka ba, ba abin da ya ma, ka tattara shi ka shiga da shi jeji, ka raba shi da matansa, ka raba shi da 'ya'yansa, ka raba shi da kowa. Shugabanni suna gani ana ta ƙaryar ana ɗaukar mataki, amma talakan Najeriya da al'ummar ƙasar nan ba sa ganin wannan maganan mataki da ake cewa ana ɗauka. Saboda me? Saboda ga abin nan ra'ayil aini muna kallo, ana ɗorawa a media, ana ɗorawa a intanet, muna kallo ana cin mutuncin mutanenmu. Kuma a haka ana mana ƙarya, ana cewa mu muke kashe wasu mutane, mu muke kashe wasu masu addini daban, mu ake cutarwa, mu ake duka, mu ake zagi, mu ake kashewa.
Kuna ga a masallaci shekaran jiya da asuba wasu 'yan ta'adda suka je suka buɗe wuta a cikin masallacin, suka kashe mutanen masallacin, har kafet ɗin aka nuna da jini a jiki. A wannan lokacin ne mutum yake wasa da lokacinsa, wai har ka zauna kana hira da mutane, ba za ka yi allonka da gawas ka yi almusulma ka faɗa cikin aikin addini ba, da harkokin addini ba, da al'amuran mutane da jama'a ba. Saboda me? Saboda in mutuwarka ta zo, ta zamto ta zo maka akan daidai.
Yau ku dubi jihar Zamfara, bayan da za a yi rana ta fito ta faɗi a cikin watan Ramadana sai an kashe bayin Allah. Ku dubi jihar Kebbi, bayan da za a yi rana ta fito ta faɗi sai an kashe bayin Allah a cikin watan Ramadana nan fa har masallaci a garin Maiyama aka bi bayin Allah aka kai musu hari. Kuna kallon bidiyon da ke yawo a cikin watan Ramadana, an kama mutum an sace shi, ana dukansa da sanda, ana take kirjinsa, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A taimaka mana! Ina sojojin suke? Ina 'yan sandan suke? Ina DSS ɗin suke? Ina SS ɗin suke? Ina ministan tsaro? Wai me ya amfanin rayuwarmu? Ana zubar da jinanenmu, ana wulaƙanta mu, ana cin zarafinmu. Kuma wannan abin iyakacin sa arewacin Najeriya. Billahi lazi, gwara a rufe tafsirin duk gaba ɗaya mu mutu, ya fi kwanciyar hankali, ya fiye mana natsuwa. Mun kunyata Allah subhanahu wa ta'ala da tazkiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Mun kunyata Allah. Wallahi rayuwar mu ba ta da amfani. Ana kashe mu, ana zubar da jinanenmu, mu dawo gefe muna posting, muna rubutu a jikin kwali wai za a yi zanga-zanga. Aikin banza ne, aikin wofi. Mu fito mu gaya wa junanmu gaskiya, mu fito mu gaya wa junanmu gaskiya. Ƙasar mu babu tsaro. Duk wanda ya ce akwai tsaro, Allah ya sa ya sace uwar shi. Wanda bai ce abin ba, Allah ya haɗa da ubansa. Ya Allah, duk wanda ke da hannu cikin wannan abin, Ubangiji Allah ka nuna mana ƙarshen sa. Allah ka walakanta su, Allah ka tozarta su. Yanzu irin wannan wa'azin an san yadda za a yi a biyo ni a kama ni, saboda ni na faɗi gaskiya. Amma su waɗanda suke ta'addancin ba a san yadda za a yi a kama su ba. To albishir ɗin da nake mana na saukan bala'i, Allah ne ya faɗa, ba ni na faɗi ba. Wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha.
نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها، أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muke nufin za mu hallaka wata alƙarya, za mu hallaka wata ƙasa, amarna mutra fiha, Allah ya ce za mu umurci masu faɗa a ji a cikin ƙasar, fa fasaqu fiha, za su zama fasikai a cikin ƙasar, wa haqqa alaiha alqawl, wallahi kalmar Allah za ta tabbata a kansu, fa dammarnaha tadmira. Allah zai darkake su darkakewa, Allah zai darkake su darkakewa. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya ce inna hadhihi umma, wannan al'ummar da kuke gani, ummatun marhuma, al'umma ce wacce Allah subhanahu wataala ya mata rahama. Laysa lahum azabun fil akhirah. Mu annabi ya ce ba za a yi mana azaba a lahira ba wasu daga cikinmu. Innama azabuhum fid dunya, azabar da Allah zai ma wannan al'ummar a nan duniya ne. Kuma abubuwa guda uku ne: alqatlu, kisan kai, wabba'uni, da annoba, wal zalazil, da girgizan ƙasa. Shine abin da Allah zai jarabci wannan al'umma. Kuma duka ukun nan yau ba wanda ba ma cikinsa. A kashe mu, a feso mana guba da sunan malaria ko typhoid ko wani abu. Ƙiri-ƙiri aka ƙirƙiri abubuwa da sunan annoba. Da ranmu da lafiyarmu sai da aka kulle Ka'aba. Da ranmu da lafiyarmu sai da aka tabbatar da hadisin Annabi Muhammad.
Ka'abar kanta sai da aka rufe ta, sai da Allah ya sanya aya, ya tura wasu irin halittu da sunan tsuntsaye suna dawafi a Ka'aba. Sa'annan Allah ya ankarar da mutanen nan, suka fahimci fa cewa alkawarin Allah ba mai walwalewa ba ne. Aka ci gaba daga inda aka tsaya. Yau ana kwana ana tashi, Samahatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya karyata cutar nan. Ba irin zagi da ba a yi wa malam ba, ba irin cin mutunci. Waɗanda suka kulla wannan sharin da bakinsu su suka zo, ko sati 2 ba a yi ba gabanin Ramadana, suka tona wa kansu asiri cewa shiri shiri ne, shiri ne. Ku dubi iskancin da kafiran Makka suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, amma saboda alfarmar shugaba sayyidul wara, khatimul anbiya wa imamul mursalina, mai gidanmu, shugabanmu, jagabanmu, na kan gabanmu, Muhammadun Rasulullah, Allah ya ɗauke wannan bala'i. Wa idh qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina.
قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Allah ya ce wa idh qala Allahumma, ka ambata lokacin da suke cewa Allahumma, ya Allah, in kana hadha huwa al-haqqu min indika, in dai wannan gaskiya ce daga gurinka, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, Allah ka yi musu ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko Allah ya zo musu da azaba wacce take mai radadi. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah bai yi ba. Saboda haka mu wannan al'ummar tamu, masifar da muka tsinci kanmu a kai kenan. Saboda haka karatun ma ba za a yi ba, ba za mu yi karatun ba yau, saboda jajen walakanta 'yan uwanmu da ake, da zubar da jinanan 'yan uwanmu da ake yi. Kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, shugaban sojoji sai ka yi wa Allah ƙarin bayani ranar tashin alƙiyama, da na ƙasa da na sama da na ruwa, wallahi sai kun yi wa Allah ƙarin bayani. Shugaban 'yan sanda, wallahi sai ka yi wa Allah ƙarin bayani. Shugaban DSS sai ka yi wa Allah ƙarin bayani. Shugaban SS sai ka yi wa Allah ƙarin bayani. Shugaban custom sai ka yi wa Allah ƙarin bayani. Duk wani jami'in tsaro wallahi sai ya yi wa Allah ƙarin bayani. Uwa uba Tinubu, ka shirya amsar da zaka bai wa Allah ranar tashin alkiyama. Wallahi tallahi Tinubu, ka shirya amsar da zaka bai wa Allah ranar tashin alkiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce man a'ana ala qatl mu'minin bi shadrin kalima yati yawmal qiyamati maktubun baina ainihi ayisu min rahmatillah. Duk wanda ya bada gudunmuwa da rabin kalma wurin kashe wani mumini wanda bai ji ba, bai gani ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba, zai zo ran tashin alkiyama rubuta a goshinsa ɗebabbe ne daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, jinin dan adam ya wuce wasa. Yan uwa, jinin dan adam ya wuce wasa. Jinin dan adam ya wuce wasa. Wannan ne dalilin da yasa Allah ya ce min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a.
إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس، أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Wa man ahayaha.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce min ajli zalika, saboda irin wannan abubuwan da suke faruwa, katabna ala bani isra'il, Allah ya ce muka wajabta wa banu Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafs, duk wanda ya kashe wata rai ba tare da haƙƙin wata rai ba, man fasadin fil ardi, ko zo da barna a ban ƙasa, fa ka annama qatala nasa jami'a, a wurin Allah kamar ya kashe mutanen duniya. Ana kashe mutane a jihar ka, wai kai ka fita ka koma Abuja, uwarka ka tafi a Abuja, wai uwar da kuke ci a Abuja nan ne ana zubar da jinanan bayan Allah. Wallahi ku shirya amsar da za ku bai wa Allah ranar tashin alkiyama. Ai annabi yayi gaskiya, yace innakum lataharisuna anil imara, kuna ta kudayin shugabanci, sai kun jagoranci al'umma.
Satakunu nadamatu yawmal qiyama.
Ɓarewar al'amura na jagoranci da tafiyar da al'amuran wannan ƙasa tamu, da kuma barazana da ake fuskanta ta cikin gida daga 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane da waɗanda suka mayar da ɗaukan mataki, ɗaukan makamai da kai hare-hare, suka mayar da shi ya zamanto sana'a, da kuma barazana daga ƙasashen waje da suke so ko ta yaya sai sun haddasa fitina da za ta kai ya zuwa ga yaƙin basasa a cikin ƙasar da tarwatsewar wannan ƙasa. To don haka ya wajaba mu tunatar da kanmu al'amuran addu'a domin mu duƙufa, mu duƙufa domin mun shiga cikin hali irin wannan. Najeriya ta shiga cikin halin yaƙin basasa. Ɗaya daga cikin abin da ya taimaki wannan al'umma, tashi tsaye da bayin Allah suka yi wajen addu'a. Haka zalika a shekara ta 2014, yayin da aka yi hasashen tarwatsewar wannan ƙasa, an yi kira ga mutane musulmi mu tashi mai addu'a. Allah ya taimaki, Allah ya amsa addu'o'inmu.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar musulmin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.